Ta farko ya ce menene fassaran wannan ayan wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ubangiji ta'ala ce wa annal masajida lillahi, lallai al masajid lillahi na Allah ne. To al masajid zai iya zantowa jam'i na masjid ko jam'i na masjid. Masjid ala wazni maf'il, masjid ala wazni maf'al. To idan an ce masjid sai zanto ismul makan kenan, wurin sujada. Menene wurin sujada? Masallaci. Idan an ce masjid sai zanto ismul ala kenan, abin da ake sujada da shi. Ana sujada daga bai guda nawa? Guda bakwai, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tafukan hannu guda biyu mai sujada zai miƙar da su, yatsun su fuskanci alƙibla, kaga biyu kenan. Ga gwiwoyin dama da hagu ya zama biyu, huɗu kenan. Ga kuma yatsun kafar dama da ta kafar hagu zai tankwara su su fuskanci alƙibla, shida kenan. Ga goshi ga hanci ana ƙirga su a matsayin gaba ɗaya a cikin sujada, ya zama guda nawa kenan? Bakwai. To idan an ce almasajid jam'i ne na masjid, ya zanto ana nufin gaban da ake sujada da su. Idan an ce almasajid jam'i ne na masjid, ya zanto ana nufin masallatai, wuraren yin sujada kenan. To da haka sai malaman suka yi tafsiri guda biyu. Wa annal masajida lillahi, lallai wuraren yin sallah lillahi mallakar Allah ne. Ko da mutum ya gina masallaci to ya fita daga cikin mulkinsa, idan ya mutu ba a raba masallaci cikin kayan gado, ya zanto na Allah. Kun gane ko? Ko kuma wa annal masajida, lalle gaban da ake sujada ɗin nan lillahi mallakar Allah ne, ba a yadda ba ka aiwatar da ɗaya daga cikin gaban nan guda bakwai da muka ambata sai in ya zanto domin Ubangijinka ne ta'ala. Ba za ka yi amfani da gwiwa, ba za ka yi amfani da goshi, ba za ka yi amfani da tafukan hannu ka dan fara su da ƙasa ba in ba don girmama mahallicinka ba, shine Allah ta'ala. Fala tad'u ma Allahi ahada. Fala tad'u hani ne na addu'a, ko ka ce kar ku bauta wa ahadan wani ma Allahi tare da Allah, ko kuma fala tad'u kar ku kirayi wani ma Allahi tare da Allah. Saboda addu'a yana da ma'ana guda biyu, du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine yabo, kamar tasbihi, kamar zikirin Allah, duk wannan ana kiransa da suna du'a'u ibada. Abu ne da kake ambato dan yabon Allah da girmama shi da siffanta shi da siffofin kamala ba tare da ka roki komai ciki ba. Amma du'a'u mas'ala shine roko, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma afini wa'fu anni, wannan duk roko ne. To kowane ɗaya daga cikin guda biyan nan ibada ne. Dan haka fala tad'u ma Allah ahada, kar ku roki wani da siffar ya ba ku amfani sai fa Allah. Ko kuma fala tad'u, kar ku ce za ku kama sunan wani ku yi zikiri da shi, ku ambaci wani ta fuskar yabo in ba Allah ta'ala ba. Mai tambaya ta biyu ce mutum ne ya mutu sai ya bar mace guda ɗaya, amma baya da ɗa ko ɗaya sai jikoki. Yana da jikoki namiji da kuma mata. To menene rabon gadansa? Rabon gadansa a nan gurin, wannan mata za a bata kashi 1 cikin 8 na dukiyarsa. Ragowar bakwai da ya rage sai a raba wa jikokin nan nasa. Lizzakari mislu hazzil unsayayn, saboda jika yana madadin ɗa yayin da ya kasance babu ɗaɗin. Ma'ana idan kana da ɗa shi kuma sai ya haihu, to sai ɗan naka ya mutu, ƴaƴan da ya haifa suna nan, to ƴaƴan da ya haifa tamfar ƴaƴanka ne na cikin ka ta fuskar cin gado. Mun ce za a baiwa mace sumuni saboda me? Idan mace ta haɗu da ɗa za a bata sumuni ne. Walahunna sumunu mimma taraktum wa menene walahunna rubu mimma taraktum illa kullu walad fa in kana lakum waladun falahunna sumunu fa in kana lakum waladun, in kunna da ɗa falahunna sumunu. To mata kuma sai a ba su sumuni kashi 1 bisa 8 kenan. Shine mai rahabiya ke cewa wa sumunu lizawjati waz-zawjati ma albanina aw ma albanati Aw ma auladil banina fa'lami wala tazunna al-jam'a shartan fafhami. Wato sumuni dama rabon mace ne. A taƙaice dai wannan shine abin da za a raba tsakanin su. Kar ka manta dan da ke jikan da ke samun gado shine jika wanda ɗanka ya haifa. Ɗanka namiji ne ya haife shi, to wannan jikan ko wannan jikanyar su ne ke cin gado. Amma jika wanda ƴarka mace ta haifa ba zai ci gadon ka ba. An gane ku? Dan shi wannan baya cikin ƴaƴanka, yana cikin ƴaƴan wani gidan, ba ƴaƴan gidanka ba ne ba. An gane ku? Shi ne suke ta wai banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Banuna, in kana so ka san su waye ƴaƴanmu, banu abna'ina su ne ƴaƴa wanda ƴaƴanmu maza suka haife su, jikokin da ƴaƴanmu maza suka haife su, to wannan su ne ƴaƴanmu. Wa banatuna, ƴaƴanmu mata kuwa, banuhunna, duk abin da suka haifa na ƴaƴa, abna'ur rijalil aba'idi, ƴaƴan wani gidan ne daban can, ba namu ba ne ba, ma'ana ba za su samu gado ba. Wannan kuma yake cewa, wato tambayarsa shine dangane da abin da ya shafi a harkar ciniki a masallaci. An ce ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ciniki a masallaci, to ya hadda na kasa wai maza a cikin ƙwaryen masallaci yanzu ana zaune ɗin nan sai ka mika mai kasa da Allah ba ni kasa din jiya ko na shekaran jiya, ka ba shi naira 70 ko 80 ya baka kasa. Ya halatta ko bai halatta ba? Hadda shi shi ma bai halatta ba, sai an fita waje a yi rikodin a cikin masallaci, amma yanzu a sayar a fita waje. Mutum biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawa game da su, mai cigiya a masallaci da mai cinikayya. Mai cinikayya ya ce kada Allah ya sanya masa albarka, haka Annabi ya addu'a a kansa. Mai cigiya Annabi ce kar Allah ya dawo masa da abin da ya salwanta ko ya bata. To abu ne mai tsanani, har kuma ya umarni ya ce idan ka ga mutum yana shela a masallaci cewa kaza na ya bata, ka ce masa kar Allah ya dawo maka da shi. To wai za ka faɗi, shi ne malamai suka saɓani, za ka faɗa masa a bayyane ko za ka faɗa a sirrance kar ya zuciya? Na suka ce Annabi sai ka faɗa a bayyane, za ka faɗa karara. Fa innal masajid lam tubna li hadha, sanarwa daban da wannan da cigiya, cigiya daban, sanarwa daban, ko da a musulunci ko da kuma a yare na larabci wanda da shi Annabi ya magana sallallahu alaihi wasallam. Sai mu bari haka ko ai haka yayi. To bari sai mun tashi insha Allah ta'ala, ka tuna mai da an tashi. Je mun tsaya ƙarshen aya ta 29 a wannan sura mai albarka, suratul Ra'd. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 30. Allah ce kazalika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.